Samar da gurabun karatu ga matasa 'yan asalin yankin masarautar Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar mulki ta Maru kenan, wanda gidauniyar Abdulrahman Surajo Salihu Ɗan Kurmi ta gabatar ga 'yan asalin wannan yanki, wanda yanzu haka za su soma karatu na gurabu daban-daban na wannan karatu. Sai dai daga cikin wasu mabambanta daga wannan yanki da suka hito sun tofa albarkacin bakin su, inda suka yi addu'ar sa albarka da kuma fatan Allah Ubangiji ya ji kan mahaifin shi, wanda daga cikinsu akwai waɗanda suka ayyana cewa wannan hali ne tuni na irin na mahaifinsa wanda ya gada. Ga dai ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan shiri.
Sunana Nuruddin Haruna. Gaskiya ina farin ciki sosai kuma da godiya ta musamman gare shi. Sannan kuma ina fatan da za a samu ɗaiɗaikun mutane kamar shi masu irin wannan buri, insha Allahu ƙasa za ta ci gaba. Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi kuma ya ji ƙan mahaifa.
Sunana Jibrilu Saminu.
Daga ina?
Daga Ɗan Kurmi.
Wannan ƙuduri gare ka irin wannan ƙoƙari aka maka na sa maka wannan gurbin karatu?
Yanzu babban ƙuduri na tabbas inda na gama wannan karatun Allah ya taimake ni, babban burina na gaba shine in jona jami'a. Kuma shi wanda ya mana wannan ƙoƙari Allah ya mishi albarka. Allah ya sa a dace. Duk abin da yake nema Allah ba shi na alkhairi. Dukkanin sharri Allah ya kare shi da shi da waɗanda suka goya masa baya da kowa da kowa daga cikinsu. Muna godiya sosai sosai.
Masha Allah. Wani farin ciki za ki nuna game da irin wannan ƙoƙari da wannan bawan Allah ya miki?
Gaskiya na ji daɗi